Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tarayya kashi na 19. Ana jiran fitowar Sultana cikin wani irin amo aka sanar da fitowar uwar magaji. A take kowa ya tsit, Sultan ya saurin kallon ƙofar. Ta fito cikin wata irin doguwar Ethiopian royal gown red color, mai tsananin tsawo wadda ta sha adon baƙaƙen stones. Wuyanta da kanta na ƙyallin farin zinari. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin ɓacin rai. Cikin waɗanda take tare da su don tsaron lafiyarta ta kalli gefe ɗaya. Jiki na rawa ya fidda bayananta da ke rubuce a jikin fatar rubutu, ya miƙa wa sarkin naɗin sarautar Minilik. Buɗewa ya tare da fara karantowa da ƙarfin muryarsa yadda duka al'ummar da suka halarci gurin za su ji. Ni Ummu Rumana Bulama, matar Yarima Mahir, uwar magajin Minilik. A yau kwana ɗaya da naɗin sunan magajin Minilik, na sauke Sultan Abdulshams Abdallah daga mulkin Minilik. Na karɓa har zuwa ranar da ɗana magaji Abil Hassan zai karɓi mulki da hannunsa. Tsit ko ina ya saboda firgici da mamaki. Sultan da Adama kusan a tare suka miƙe tsaye tsabar firgici. Ammi da ake fitowa da ita kaɗan ya rage ta yanke jiki ta faɗi saboda jiyo sanarwa. Jiki na rawa sarkin naɗi tare da sauran sarakuna da wazirai suka miƙe. Ta nufi kujerar mulkin Minilik, gabanta da numfashinta na fita da sauri. Sultan da ya yi mutuwar tsaye ya zara hulan mulkin ya miƙa sarkin gida. A take aka ɗauko kayan rantsarwa aka rantsar da ita, kuma a take ta zauna a kujerar mulkin Minilik aka saka mata hular. Limshe jajayen idanuwanta ta yi, wani irin baƙon yanayi mai ƙarfi yana shigarta. Wani irin ƙarfin zuciya da taurin zuciya ta ji yana shigarta tsawon lokaci. A haka aka yi tsit ana jiranta. A hankali ta buɗe idanta da suka bushe, nan take ta gyara zama ta kalli inda Sultan yake. Yana kallonta shi ma cikin isa yana jiran jin nata hukuncin. Ta juyo ta kalli inda su Mamani suke cikin ɗaga murya ta ce, "A kawo abin da Mamani ta fi so a duniya." Cikin gaggawa aka jawo Nuratu aka durƙusar a tsakiyar gurin. Kai tsaye ta kuma cewa, "Ku yanka ta a gaban uwarta idan har bata faɗi waɗanda suka saka ta ba cikin sakan 3." A razana Sultan, Adama, Ammi da baƙin sarakunan da suka zo suka kalle ta. Babu wanda ta kalla a cikinsu, ta yi wa Kalib kallo ɗaya, idanuwanta na sake bushewa. Cikin gaggawar cika umarninta Kalib ya ɗaga sharɓeɓiyar takobinsa mai cire kai lokaci ɗaya ya ɗora a wuyan Nuratu, wadda ke hawaye ta ƙura Rumanan ido. Numfashin wahala Mamana ta fitar cikin tashin hankali ta buɗe baki za ta yi magana. Adama da ta yi mutuwar zaune ta yi sauri ta tashi tsaye, jikinta na wata irin tsima za ta yi magana Rumana ta ɗaga hannu ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Duk wanda ya magana ba tare da hukunci ya gama tabbatuwa ba a bakin rayuwarsa, ko wane ne shi." A gigice Adama ta sake kallonta cikin wani sabon tashin hankali. Ta koma ta zauna zufa na karyo mata jikinta na wata irin tsima. Tayar da ita aka yi tana numfashin azaba. Ta kalli takobin da take tiƙalli a wuyan Nuratu, ta kuma tabbatar da yanka ta ɗin za a yi. A hankali Rumana ta ɗaga wa Kalib kai alamar ya cika aiki. A take ya ɗaga takobin cikin wahalalliyar murya Mamani ta ce, "Gimbiya Adama ce." Cak Kalib ya tsaya saboda har ya ɗora takobin a wuyan Nuratu, har ma sai da ya ɗan yanke ta. A razana Sultan ya kalli Adama da ta jiƙe sharkaf da zufa. Jikinta na tsima, tana so ta kare kanta gashi kuma an ce duk wanda ya magana a bakin ransa, kuma ta san tsab Rumana za ta iya, saboda ta san abin da ke cikin karagar zai fi shigar ta kasancewar ta mace, don haka za ta fi rashin tausayi da imani. Sarakunan da ke gurin duk ita suke kallo cikin mamaki. ‘Ya'yanta kuwa kuka suka fase da shi, gashi babu mai ikon yin ƙwaƙƙwaran motsi. Rufe ido Rumana ta yi, wani irin yanayi na tsima zuciyarta. Gawan ɗanta da iyayenta tana mata yawo a cikin idanuwanta. Tozarcin da aka yi wa Amina yawo a cikin fuskarta. Fuskar Mahir ce ta faɗo mata da irin tashin hankalin da ta gani a tare da shi tsakanin jiya zuwa yau. Ta buɗe idanuwanta da suka yi jajir ta ce, "Ni sarauniya Ummu Rumana Bulama na halasta wa takobin Kalib Adana jinin Adama Kashir a yau a gaban mijinta da 'ya'yanta tare da sauran al'umma. Duk wanda ko a fuska ya nuna hukunci na bai masa ba, a shayar da shi dafi daidai da irin wanda Adama ta shayar da ƙannan magajin Minilik. Baiwa Mamana a rufe ta, mai rubutun tarihi ya je ta basa tarihin sarauniya Rumana. A rubuta a tarihin Minilik. Tana gamawa ba za ta ƙara minti 5 a duniya ba. A shayar da ita kofi ɗaya na dafin maciji da ya fi kowanne kaifin dafi. Sultana Zara da Jakadiya sun fita daga zargin da ake musu. Sultan Abdulshams shi kuma a rufe shi a turakarsa, babu shiga babu fita, bisa ga zarginsa na ƙoƙarin yanke hukunci ba tare da bincike ba, har sai an gama bincike akan niyyarsa. Sultana Zara ce kawai ke da damar shiga da kuma fita a gurinsa, Sai Yarima Mahir. A rikice Sultan ya kalle ta, ransa na mummunan ɓaci da baƙin ciki. A ce a rana ɗaya cikin mintuna da basu wuce 5 ba, baiwa wadda ba ma asalin 'yar ƙasa ba ta sauke shi akan mulkin da ya gada iyaye da kakanni. Ta yanke wa matarsa kisan wulaƙanci a gaban dubban jama'a da suke shakkar kallon inda yake, sannan yanzu ta ce ta rufe su a turakarsa. Wannan shine tozarci mafi muni a rayuwarsa. Yanzu ta karɓi mulki, idan ta gano shine asalin dalilin mutuwar iyayenta akwai masifa sosai. Saboda yadda sihirin karagar nan ke shigarta, cikin ƙanƙanin lokaci za ta zame wa kowa masifa mai matuƙar haɗari, musamman shi. Shi dai duk masifa duk bala'i ba zai bari ya yi mutuwar wulaƙanci a hannunta ba, ko da hakan yana nufin ya haɗa hannu da bala'in da aka binne shekara da shekaru kafin su. Kama Adama aka yi aka fara janta, ta yi saurin ƙwacewa ta isa gaban Rumana ta zube tana kukan tashin hankali, jikinta yana mugun karkarwa. Sai dai ta kasa magana saboda umarnin da Rumana ta bayar. Ko kallonta Rumana ba ta yi ba, ta kalli su Kalif. A take suka fara yi wa Adama jan wulaƙanci. Jikin Amu ne ya ɗauki rawa cikin sabon tashin hankali take kallon Rumana tana girgiza kai. Saboda matuƙar ta fara mulkinta a yau da zubar da jinin wani, to tabbas zai yi wuya bata zame masa abin tsoro ba. Ƙoƙarin isa gurin Rumanan ta yi aka dakatar da ita ta hanyar tare ta. Ta yi saurin kallon Rumana da ta rufe idonta tana jin wani irin baƙon yanayi yana shigarta. Cike da rashin imani da tausayi Kalib ya ɗaga takobinsa ya cire kan Adama wadda ta mutu tana ihu da fusge-fusge. Tsit gurin yayi saboda tsoro da firgici. Saboda duk mulkin Sultan ba a taɓa kashe mutum a gaban al'umma ba sai yanzu. Nan take kowa ya ji tsoro da fargaba tare da tashin hankali na shigarsa. A take Kalib ya ɗaga takobinsa da ke ɗigar jinin Adama sama. Ta buɗe idanuwanta a hankali ta kalli jinin da ke ɗiga ƙasa, a hankali ta sauke ajiyar zuciya ta miƙe tsaye. Cikin wani babban sauti sarkin naɗi ya ce, "Dogon zamani Minilik a Sultana Ummu Rumana uwar magaji." Juyawa ta yi wasu irin samudawan masu bata tsaro da kuyanginta mata suka mara mata baya ta shige. Tafiya kaɗan ta ta tsaya cak saboda abin da take ji a jikinta. Wani irin abu take ji kamar yana tafiya da motsi a jikinta. Ta dafe ƙirjinta da ke mata zafi. Ammi ta yi saurin nufo ta aka sake tare ta. Rumana ta ɗaga hannu da kyar alamar su barta. Ammi ta yi saurin ƙarasowa kafin ta yi yunƙurin taɓa ta suka ga ta yanke jiki ta faɗi, jini na fita ta hancinta. A take hankalinsu ya masifar tashi. Amin na ƙoƙarin ɗago ta suka gan shi a kansu, idanuwansa sun yi jajir, jijiyoyin kansa duk sun fito. Ya durƙusa ya ɗauke ta ya nufi sashenta da ita, cikin ƙanƙanin lokaci aka zuba wasu irin masu tsaro tun daga ƙofar sashenta har zuwa ƙofar masarauta. Nan da nan labarin halin da take ciki ya yaɗu, don haka mutane suka sake shan jinin jikinsu. A take aka rufe duk wata ƙofar shige da fice da ke Minilik. Aka ɗauko duk masu bada maganin sarauta na asalin gargajiyarsu. Nan da nan aka hau duba ta suna ƙoƙarin ganin sun tabbatar da abin da suke tunani. Cikin wani irin tashin hankali da damuwa yake, zafi sosai yake ji a cikin zuciyarsa. A karo na farko da ya ji zuciyarsa na karaya akan abu, sai dai ya san mutuwa ce kawai za ta raba shi da Rumana. Don haka duk abin da za ta zama a yanzu a shirye yake da ya sadaukar da rayuwarsa akan ceto ta daga masifar da take tattare da wannan karaga. Jini ne sosai yake fita ta hancinta, a hankali ta fara wata irin jijjiga, jijiyoyin jikinta suka ringa furfutowa koraye sosai. Nan take hankalin su Nagesi masu maganin gargajiyar karnin bayan na sarauta ya tashi. Mahir da idanuwansa suka yi mugun rikidewa, ya yi saurin nufarta zai rungumo ta. Cikin wani irin sauti Nagesi ya ce, "Kar ka kusanta inda take ko kusa da ita. A wannan yanayin haɗari ne mai matuƙar gaske, don kuwa dafi ne ke yawo a cikin jikinta yanzu. Idan jininta ya fi ƙarfin dafin za ta ci ƙarfinsa ta tashi. Idan kuma dafin karagar ya fi ƙarfin jininta, shikenan sai dai haƙuri, saboda har abada ba za ta koma daidai ba. Za ta zama rabi hankali, rabi kuma a nakashe." Cikin wani irin mummunan tashin hankali ya dafe goshinsa a karo na farko, ya ji idanuwansa suna ƙoƙarin tara hawaye. Ya fito daga ɗakin ko gani sosai baya yi saboda tashin hankali. A hankali ya ji an dafa sa, yana juya ya ga Suhaila ce rungume da Abil. Bai san sanda ya faɗa jikinta ba, ta rungume su gaba ɗaya shi da Abil ɗin, hawaye na gangaro mata cike da tausayinsa da na Rumana. Ta zo tafiyarta a yau, sai dai ganinsa a halin da bata taɓa ganinsa ba, ya sa ta jin ba za ta iya tafiya ta bar sa a lokacin da ya fi buƙatar ta ba. Tabbas idan tana da wata ƙaddara a rayuwa, to soyayyen Mahir ce. Don haka kamar yadda zai sadaukar da rayuwarsa gurin kula da Rumana, duk halin da za ta shiga mai kyau ko mara kyau, to ita ma za ta zauna ta sadaukar da rayuwarta gurin kula da shi, kuma ta zame masa garkuwa duk lokacin da ya nemi haka. Ammi da ke zaune tare da sauran 'ya'yanta yayin Yarima su biyu da jakadiya da sauran masu tsaro da jiran tsammanin halin da ake ciki. Ta rabka uban tagumi, zuciyarta na harbawa da ƙarfi, saboda ta san me hakan ke nufi. Don kuwa Rumanarsa ta riga ta tafi, saboda idan har komai ya gama shiga jikinta, to duk abin da ya faru shekara da shekaru tun kafa Minilik za ta gani.
Wanda shine idan ka ga masifin da ke ciki yake da wuya baka haukace ba idan ka farka. Asalin Minilik. Asalin labarin Minilik. Soyayya da cin amana haɗi da yaudara su suka kafa daular. Asalin masifar ta fara ne daga ranar Laraba 4 ga watan Maris 1836. Mafarin rigima daga mutane huɗu ne jigogin masarautar, musamman Sultan Jamal wanda shi ya haifar da komai. Tafiya suke a gajiye, ga dare ya fara rabawa. Yunwa da ƙishirwa ya addabe su, don haka suka yanke hukuncin da zarar sun samu waje za su yada zango, kasancewar sun fito fatauci ne daga yankin Sham. Duk cikinsu babu wanda yake iya magana sai Jamal, saboda Allah ya yo shi mutum ne magananne, gashi da san raha. Kai ya sa a jani, kada ka gaji da tafiyar, don na ga kamar raƙuminka ke jan ka ba kai kake jansa ba. Wai shin Jamal, baka gajiya da magana ne? Haba, tunda muka fito kai kaɗai kake surutu. Gaskiya ka cika surutu. Ka yi mana haƙuri don mu yunwa muke ji, in ji Kojo. Shi kenan Kojo, na yi shiru, kuma ba zan sake magana ba. Amma kusan matuƙar muka ce za mu shiga cikin Ethiopia a wannan daren, to akwai damuwa. Mu dai yada zango a nan gaba. Shirin da suka yi ya tabbatar da amincewar sauran. Tafiya suka yi sosai har suka kai dajin Kurfa, wanda yake cike da ababen tsoratarwa. Ɗan tafiya kaɗan suka yi, ɗayansa Amari ya ga wani irin haske mai tsananin ƙyalli a cikin duhu. Ya ware ido sosai ya sake ƙyallawa, domin kuwa ya tabbatar mage yake gani, wadda take da shegen haske mai kamar zinari. Cikin zaƙuwa da fargaba ya ce, "Kai ku dakata, na ga wani abu kamar zinari." Amari, ni ma na gani, tsoron siffa abin ne ya sa ni yin shiru. Gashi can kamar mage ko? In ji Jamal. Linzamin raƙumansu suka ja suka tsaya. Jamal da Amari suka sauka akan raƙumansu, Ajani da Koje suna tsaye suna kallon su. Tafiya suka yi mai ɗan nisa suna neman zinarin ba su gan shi ba. Tsaki Ajani yayi, wanda shi ya kasance babban su. Cikin fushi ya ce, "Dalla ku zo mu tafi. Kun san inda muke cikin wannan dajin Kurfi cike yake da abubuwan al'ajabi da ban tsoro. Matuƙar kuka ce za ku bi ta gane-gane mutuwa za mu yi, ku fito mu je." Murmushi Amari ya cikin nutsuwa ya ce, "Na rantse da abin bauta na ba zan bar dajin nan ba. Jamal, idan za ka bi su to babu damuwa, amma ni sai na ga abin da ya ture ya buzu naɗi." Shiru suka yi, sun san Amari da kafiya da kuma taurin rai. Matuƙar ya ce zai yi abu to babu makawa sai ya aikata. Cikin lumana Koje ya ce, "Shi kenan za mu taya ku nema, ai duk ci gabanmu ne. Ajani ka yi haƙuri mu taya su neman zinariya." Tsaki Ajani ya yi sannan ya koma inda suka ajiye raƙumansu. Suka kafa tanti sannan suka ɗebo kara a dajin suka kunna wuta suna shan ɗumi. Ba wai don kuma ana sanyi ba, sai don mutanen da sukan kunna wuta su zauna suna hira, musamman fatake matafiya idan suka yada zango. Zama suka yi a gurin sannan suka ciro guzurinsu suka fara ci. Busasshiyar gasasshiyar fulawa sai busasshen inibi sai ruwa, suna ci suna hira. Har dare ya raba sannan kowa ya koma tentinsa. Kasancewar dajin mugun guri ne, ko da suka shiga sai da suka kafe ilahirin gurin don kar wani mugun dawan ya iso gurinsu ya cutar da su. Asalin waɗannan fataken 'yan garin Ethiopia ne, sun kasance marayu ne, ba su da uba ba su da uwa, sai wani mariƙinsu wanda shi ma bai jima da mutuwa ba. Ajani shi ne babba a cikinsu, sai mai bin sa Kojo, sai kuma Amari da ƙaraminsu Jamal. Duk da kasancewarsu marayu haka bai hana su ƙaunar junansu ba, don ko ciwo ɗaya yake yi dukkansu sai sun kwanta kamar marasa lafiya. Duk da haka suna da mabambantan halaye. Ajani bai da yawan magana, amma akwai saurin fusata, sai dai haka bai hana shi ya zama mai haƙuri ba. Sai Kojo, mutum ne mai matuƙar fahimta ga daɗin zama da kowa, kuma duk inda zai zauna zai matuƙar wuya ka ji an ce an yi rigima da shi, saboda iya zama da kowa. Sai Amari, masifaffe mara haƙuri, amma ko me zai yi akan gaskiyarsa yake yi. Yana da matuƙar taurin kai, don shi duk abin da ya saka a gaba to sai ya ga bayansa, amma mutum ne mai tsage gaskiya. Sai autansu Jamal, wanda ya kasance mutum ne mai haƙuri da juriya ga barkwanci da iya zama da mutane. Kuma yana da shiga rai, don duk inda ya zauna sai ka samu ana alfahari da shi. Sai dai yana da abin dariya, don idan ya zauna kusa da kai sai ya cika maka ciki da barkwancinsa da raha. Wannan kenan. Washe gari da safe suka tashi, nan suka karya a gurguje suka shiga dajin neman zinarin nan. Har rana ta kusa faɗuwa ba su gani ba. Tsirawa dajin ido Amari ya ce, "Jamal, jiya ba a nan muka ga kyallin zinarin mai siffar mage ba?" Gyaɗa mashi kai Jamal ya yi cike da bashi ƙwarin gwiwa. Murmushi Ajani ya yi sannan ya ce, "Amari, zan tura Kojo ya je ya siyo mana kayan aiki. Sai mun tono wannan zinarin, na yarda da kai." Cikin farin ciki Amari ya rungume Ajani yana cewa, "Yene ɗan uwa." Gurin tentinsu suka dawo suka ciro kuɗi silalla aka ba wa Kojo ya je ya siyo kayan aiki. Tafiya ce ta wuni guda, don haka ya haye kan raƙuminsa ya kutsa cikin gari. Bai isa ba sai da duhu ya fara rabawa.
Gidansu ya isa ya kwana, washe gari ya shiga kasuwa ya sayi abin da suke buƙata wanda na kayan tono ne. Yana gamawa ya aza akan raƙuminsa sannan ya bar garin. Tafiyar kamar dai yanda ya zo ne, sai da dare ya fara sannan ya isa gurinsu, don ba iyaka kayan aikin ya saya ba har da kayan abinci ya siya musu. Zama suka yi a gurin suka ci abin da ya kawo, sannan suka shiga hira yanda za su tono rijiyar zinarin. Suna gurin har dare ya fara yi sannan suka shige tantunansu. Washe gari suka je inda suka hango zinarin suka shiga tono da kwashe ƙasa. A hankali suka yi ta aikin tono har dai suka yi nisan zango, ga dare ya yi dole suka haƙura zuwa gobe. Washe gari ma haka suka ci gaba da tonon ba dare ba rana har sai da suka shafa kwanaki 18 da yini ɗaya babu zinari babu labarinsa. Ƙarshe haƙura suka yi da tono. Suka zauna jigum, cike da baƙin ciki Amari ya fashe da kuka wanda ya kashe jikin 'yan uwan shi. Rarrashinsa suka shiga yi kafin ya yi shiru, sannan ya miƙe yana cewa, dole sai na ga Ebo sarkin bokaye, don shi ne zai iya duba min abin da idanuwa na suka gani. Cikin son mara masa baya suka miƙe, take suka nufi cikin gari duk da dare ya yi. Hakan bai hana musu tafiya ba har suka shiga garin. Gidansu suka sauka suka kwana, washe gari suka tashi dukkaninsu suka nufi gidan Ebo, sarkin bokayen garin. Tun daga bakin ƙofar gida suka hango shi kwajale irin wanda mahajjata suke rabawa a kafaɗarsu. Hannunsa riƙe da sandar tsafi, goshinsa kuwa ya shafa baƙin gari inda ya jaja a tsakiya. Lale lale da zuwan sarakunan ƙarnin farko, barka da zuwanku. A koda yaushe ƙaddara kamar zare ce mai kaifi, amma shahara da ɗaukaka na biye a bayanta. Ku shigo ciki. Jikinsu ne ya sanyi suka zauna akan fatar zakin da ke shimfiɗa a tsakiyar ɗakin, shi kuma ya koma kan kujerar shi. Ina jin ku, ya ce musu. Tunda suka ɗauko hanyar zuwa gurinsa ya ji a jikinsa, sai dai lokacin da ya hango su ya ga tagomashin ɗaukaka wanda yake ɗauke da duhu na ban mamaki. Cikin zaƙuwa Amari ya buɗe bakinsa zai ce wani abu, take bokan ya dakatar da shi, ya kalli Ajani, ya masa alamar ya yi magana. Cikin nutsuwa Ajani ya masa bayanin abin da suka gani. Ɗauko wata 'yar jakaye ya buɗe bakinta. Ita wannan jakar da fatar jimina aka yi ta saboda ajiyar ƙananan abubuwa. Wasu duwatsu ne a ciki waɗanda suke cakuɗe da wuri. Wasu kalamai bokaye sannan ya jijjiga duwatsun ya watsa. A tsorace ya kalle su baki ɗaya, ya sake ɗiba ya watsa. A firgice ya miƙe ya ce, shin kun ganta ne? Su ma a tsorace suka kalli juna sannan suka kalle shi kamar haɗin baki suka ce, wa kake nufi? Komawa gurin zaman sa yayi a nutse ya ce, sarauniyar Minilik. Minilik kuma? Sarauniya kuma ai mu ba mu ganta ba. Kawai dai mage muka gani ita kuma ta zinare ce. Suka faɗa mishi haka a tsorace. Tabbas ita kuka gani. Ita ce ta fito don sau ɗaya take fitowa a shekara. Kuma ta tafi ba za ku sake ganin ta ba sai wata shekara idan da rabon haka. Kuma a kowace shekara da kalar siffar da take fitowa. Amma tabbas ƙaddarar ku ce ta kai ku gurin har kuka ganta. Shiru suka yi cike da damuwa suka shiga kallon juna. Kojo ne ya yi ƙarfin halin tambayar bokan cewa, wace ce ita haka? A'a, ɗan saurayi, wannan duniya ce ta taskar arziki. Daula ce ta musamman. Sarauniyar Minilik sunanta kuma sunan kujerarta. To Ibo, ta ya za a sake ganinta tunda ka ce ƙaddarar mu ce ta haɗa mu da ita, domin kuwa wannan zinarin sai mun mallake sa, in ji Ajani. Gyara zama ya cikin yarda da abin da zai ce. Wato wannan dajin da kuke gani ba daji ba ne kamar sauran dazuzzuka. Shi ɗin alƙarya ce ta aljanu, ko na ce muku duniyar aljanu ce. Shi yasa yake cike da abubuwan al'ajabi. Masana tarihi sun tabbatar da cewa babban masarauta ne a gurin mai ɗauke da babbar fada na sarkin aljanu Fenya. Shi ne mamallakin fadar da kuma al'ummarsa ta aljanu. Lokacin da cutar ajali ya zo wa Fenya sai ya bar wasiya ko da ya mutu, Kalch ne zai gaje shi. A lokacin matar Kalch Sultana Nila tana ɗauke da tsohon cikin haihuwa ko yau ko gobe. Bayan kwana 2 jikin mai martaba Fenya ya yi tsamari, haka duk wasu likitocin gargajiya suna ta fama da shi. Tashin hankali ya yi wa Kalch yawa domin a lokacin aka sanar da shi Sultana Nila na kan gwiwa. Hankalin shi ya matuƙar tashi, ana cikin haka sarki Fenya ya mutu. Damuwa sai ta yi wa Kalch yawa. Ga rashin mahaifinsa ga kuma matarsa tana cikin wani hali. Ana hidimar kai mahaifinsa amma shi ya koma ƙofar ɗakin haihuwa ya zauna. Sai da Nila ta shafa kwana 5 sannan ta samu nasara haihuwar ‘yarta mace mai tsananin kyau, wacce tunda ake haihuwa a zuri'a ba a taɓa samun ‘ya kyakkyawa kamar ta ba. Sai dai abin takaici kwanan Sultana Nila ɗaya ta mutu sakamakon ciwon cikin haihuwa. Gashi a rana aka bawa Kalsh mulkin garin. Ga murna ga baƙin ciki. Fito mishi da yarinyar jakadiya ta zube a ƙasa cikin kuka ta ce, Sultan, ga yarinyar nan ta rasa uwarta a daren jiya. Idanunsa cike da zub da ƙwalla ya karɓi yarinyar ya ɗaga ta ga al'ummarsa ya ce, Sultan Kalshi Fenya, na sami ‘ya mace, na kuma saka mata suna Minilik, haka kuma kujerar mulki na shi ma sunansa kenan Minilik, da fatan kun sanya mata albarka.
Cikin maɗaukakiyar murya al'umma aljanu suka ce, "Mun ji mun amince da abin da ka ce, muna wa Sultana Minilik barka da zuwa da kuma albarka ya cika rayuwarta." Juyawa Sultan Kalshe riƙe da jaririya zuwa cikin gida har ya isa ɗakin da gawar Sultana Nila take. Ya shiga ya zube gwiwoyinsa cike da zub da ƙwalla ya ce, "Nila, kin ɗaukar min alƙawari biki cika ba. Ina soyayyar da kika faɗa za mu shimfiɗa? Ina ƙaunar da kika min alƙawarin za mu nuna abin da yake cikinki? Nila, ya za ki tafi ki bar ni da ɗawainiyarta? Ina soyayyar da kika min alƙawari? A bar ƙaunata, kin tafi kin bar ni cike da kewa da soyayyarki wanda yake tamkar guba a gare ni." Kuka yake cike da damuwa da ɗimauta. Ruwan ƙwallon da ke zuba daga idanuwansa yana sauka akan fuskar Minilik. A hankali ta buɗe idonta tana kallon mahaifin nata, sai ta rufe saboda ɗigar ƙwallon. Jakadiya ce ta zo ta amshi Sultana Minilik a hannunsa, wacce take ta motsi da kuka ƙasa-ƙasa, na alamun yunwa take ji don har ta saka hannunta a bakinta. Minilik na da kwarjini da wani irin haske na tsananin kyawu wanda ya saka san babu mai ganinta daga mahaifinta sai mai kula da ita. Shi yasa ba kowa ne ya santa ba, musamman da ya zamto ita ce kujerar mulkin. A yanda abin yake, mahaifinta ya riga ya yi amfani da wani irin sihiri akan karagar da sunan Minilik, ta yanda bayan mutuwarsa babu wanda zai iya raba Minilik da karagar. Kuma barinta a nahiyar na nufin mutuwar duk wanda yake nahiyar, amma babu wanda ya san hakan sai ita Minilik ɗin da kuma mahaifinta. Ganin bai haifi namiji ba yasa aka fara farautar karagar mulkin. To, abokan hira, an binciko tarihi domin a san menene ma yake tattare da wannan karagar wanda yake bin jinin duk wanda ya hau wannan mulki. To ashe dai tushen ma mulkin ko tushen kujerar daga aljanu ta fito. Ko menene yasa kujerar ta zama bala'i ga duka wanda ya hauta? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni a cikin tarayya. Mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.